Kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Shirin namu na yau zai mai da hankalin shi kacokan dangane da wani al'amari da shi ma sannu a hankali yake nan yana ta ɗaukar hankalin al'umma nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar. Shine yawaitar satar dabbobi da ta yi ƙamari. Da dai abin cikin ƙauyuka ake jin shi, waɗanda kuma ba a cika gamuwa da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ba a cikinsu. To yanzu abin ya ɗauki wani sabon salo har ya zo kusa da babban birnin Yamai. Jiya da misalin ƙarfe 8 na dare a wani gari da ake ce ma Kwamba cikin ƙaramar hukumar Bitin Koshi, babu nisa da garin da ake ce ma Kare Bangu da kuma Saga Fando, dududu kilomita 7 ne daga babban birnin Yamai. Irin abubuwan ashan da kenan suna ta wakana nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah mun tuba, ka yahe mana. In ka tashi jaraba mu, ka jaraba mu daidai ƙarfin imaninmu. Abin da ya faru a cikin wannan gari na Kwamba shine kore wasu dabbobi da aka yi da ke cikin jarduka. Ana kula da su kula irin ta sosai sosai. Su waɗannan ɓarayin dabbobi daman galibinsu suna zauwa ne da makamai, sai su yi barazana ga makiyaya, su kore dabbobin su tahi da su. Mafiyan lokuta ana kaɗa ƙaraurawa a sanar da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, sai su agaza su zabura da sauri su taro dabbobin kuma su tagayyar da su waɗannan miyagun ɗiya waɗanda aka san da suna 'yan ta'adda. To yanzu inda abin yake da ban tsoro da firgici, yanzu 'yan ta'addar ba su cika fuskantar turjiya ba, ma'ana suna gudanar da satar su hankalinsu kwance, lahiyar su lahe, babu mai biyar su ko da an yi kururuwa an ce a agaza a tare ga barayin dabbobi sun zo sun yi sata. To haka ta faru a wannan gari na Kumba. Waɗanda suka kaɗa ƙararrawa sun ce sun sanar da jandarmomin da ke da kwai a wannan yanki. Jandarmomi suka ce musu a'a, su wannan ba aikinsu ba ne, aiki ne na sojoji da ke gudanar da Operation Almahaou. Alhali sanin kowa ne wannan yanki yana ƙarƙashin kulawar tsaro na jandarmomi. To haka aka yi aka tafi da waɗannan dabbobi sun ɗunɗun ma ɗunɗun ba batu ba labari. Daga cikin mutanen da wannan sata ta shafa akwai tsohon hukumandan na gendarmerie da aka tai da dabbobin shi, kuma akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa na Salo Jibbo, tsohon shugaban gwamnatin sojoji ta riƙon ƙwarya a wancan lokaci. Idan ba a manta ba, shi kan kanshi mutumin da ya assasa birkicewa al'amara cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, cewa da mai gadin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum wanda aka san da suna Cani, irin wannan sata ta dabbobi ta taɓa shakuwar shi cikin garinsu na Tukunus. Shi ma an sace mai shanun shi, an yi awon gaba da su, har yanzu babu ba labari. Kanal Ibro wanga namu mai tanan acid, su biyu irin wannan sata tana shakuwar shi. Da farko an ta yi da raƙumman shi 380, daga baya satar da aka yi ta shekaran jiya wanda aka zo cikin garin Ambuta aka kwashe gaba ɗaya baki ɗayan dabbobi aka tai da su, to har da Ibro abin ya shafe shi, an tai da saniya shi 73. Alama babba wagegiya wadda take nuna cewa ta tabbata ba tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan sace-sacen dabbobin da amsar zakka da ake yi da kuma ƙofar rago da ake ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, da tahiya da kayan aiki gami da motocin jami'an tsaro FDS kinmu da ake yi, ya zama nan ne 'yan ta'adda suke ƙara samun kuɗi domin su ci gaba da gudanar da karan aikinsu. Ƙamarin da wannan al'amari na satar dabbobi yake nan yana yi, abin yana nan yana ta ɗaukar hankalin al'umma. Yanzu in ka diba wajen ɗan Katsari, shekaran jiya an yi irin wannan sata. Wasu ƙauyuka na Filinge abin ma ba a mazancen shi. Kaza kaɗai abba a tahiya da ita cikin yawaitar sace-sacen dabbobin da ake nan ana yi. To tambayar da mutane suke yi, ina jami'an tsaro FDS? To kun ga ɗaya daga cikin illolin da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ya jayo ma wannan ƙasa tamu, ya taɓarɓarar da komi, al'amari ƙasarmu ya salwance. Cani ya zo ya fance kalar da komi. Chef des opérations da wani chef de guerre da sauransu, jami'an tsaro mayya-mayya, gasum gasum officier da ya kamata su shiga gaba su tsara yaƙi Da ta'addanci da masu yi ne duk sun komo cikin birrika sun kwanta. Wasu sun zama AD, wasu sun zama préfet, wasu sun zama gwamnonin jiha, wasu ministrori, wasu kuma PCA. Ba abin da ya sha musu kai sai al'amarin ba da kwangila. Yanzu hatta kai 'yan ta'adda sai su shigo cikin gari, raguwar jami'an tsaro FDS kin da adda kwai suna kallo, babu abin da suka iya yi, sai 'yan ta'adda su kwashe dabbobi su kora. Kuma ko an ce ar a tari, babu wanda ke tahiya yiwu zabarin dabbobin da aka sace. To kenan jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, ya kamata a ce daga yanzu a gane babbar illa da cin amanar da Cani ya yi ma wannan ƙasa tamu mai dubban albarka. Ya zo duk ya taɓarɓarar da komi, kansu ma ba su iya ba tsaro. Ba su kawo sojojin haya na Wagner ba. Kawo sojojin haya na Wagner ya hana taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar, ko kuma a'a, ƙara taɓarɓarar da tsaron ya yi, ko kuma a'a, su waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa su ne sojojin haya na Wagner suke amfani? Shin gaba ɗaya baki ɗayan jami'an tsaro FDS na ƙasar mu ta Nijar sun amince da kasancewar sojojin haya na Wagner cikin wannan ƙasa tamu? Ku kuma kaka abin yake? Ku diba dai ku gani jama'a, al'amarin sace-sacen dabbobi ya zame ma talakawan ƙasar mu alƙaƙai, kai hatta kai ga su kan kansu waɗanda suka bugi ƙirjin cewa sun amshe iko da ƙarfi da yaji da tsinin bindiga saboda suna takaman su sojoji ne. To su kan kansu abin ya buwaye su, saboda yanzu ga ta ga hili dabbobinsu duk an sace su an kwashe, kuma ba su iya yin komi. Yanzu ma sai ƙara dulmiya abin suka yi ta hanyar ba da cin hanci da rashawa ga 'yan ta'adda da kuma sauran ƙungiyoyi na tawaye. Tunda maganar aje a yaƙe su bata mata su ba, an koma lallashin ɗan ta'adda a ce a bashi kuɗi ya sako fursuna, ko kuma an koma lallashin ɗan tawaye a ce a bashi kuɗi don gayya taɓa fafalan da dai sauransu. Kenan a iya cewa al'amari ya bune ya lalace. Kuma sa'an nan tsabar rashin adalci, an saka tsoro da firgici cikin zukatan jama'a. Da kayi 'yan magana cikin WhatsApp ko Facebook sai a ce a tai a kamo ka. Ko kuma an samu mutane firgici da tsoro, a'a, gakka yi magana da wane, gakka kiri wane, ce su ekut wane ne, put ƙarya ce. Damun shi al'amarin na mulkin kama karya haka ya gada. Waɗanda aka ga alamun kansu ya waye sai a ɗauki hankalinsu da wasu kaɗe-kaɗe da raye-raye irin abin gada aka yi zamanin Samariya. Ba gashi an komo da shi ba cikin ƙasar mu ta Nijar, daidai lokacin da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suke can suna kwaɗuwa saman filin daga domin su kare mutunci da iyocin wannan ƙasa. Cani da Tumba da Modu da sauran kwambagani suna nan ana kaɗa musu badujala ana ƙarawa. Ta yi ta ƙare, yanzu abin ya koma zage-zage da tonan asiri tsakankaninsu. Mawaƙan ma da suka zo duk sun koma da baƙin ciki a sassa daban-daban na ƙasar ga. Sun ce su ba su gane ba, duk waɗanda suka ci firi an ce an Yamai ne kaɗai zalla, kuma kuɗaɗen da aka ba wasu ma daga baya an koma da an amshe. Yanzu ba gashi na har sun hiddo wata waƙa ta zage-zage suna tonan asiri, suna cewa su ba su gane ba, an taru an musu wayo. Shi daman wagga tahiya tahiya ce ta cin amana. Ba zato ba tsammani haka kwaram wanga ministan kalanzir. To yanzu kaji maganganu sun fara hitowa daga ƙasa kus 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 kus. Shi ko kowa ya san game da kalanzir Cani baya ji baya gani. Kuma sa'an nan wani abin mamaki, wai an tura shi mission ne fa, aka ce baya Nijar, an tura shi mission. Kenan shi ma yadda kai ka jiya cikin WhatsApp ko Facebook, shi ma haka ya ji labari. Shi dai duk abin da ya ruɓa ɗai shi kai. Wagga dai hidda da aka yi kwaram da tsaye hakan, shi dai banza ba ta makahu. Kwanaki ba a rage mai mukami ba, harkan ma'adanai da ta makamashi aka rage mai kaihi, aka kirkiro wani minista. To yanzu gaba ɗaya sun bangwale shi gabakin su za a jinta, saboda sun rage sun saba, su da kansu ne daman ke tuna makansu asiri. Mu dai ba mu sani ba, kuma sai su koma su suna mamakin wane ne yake kwaɗin zancen su. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.